Saboda haka na faɗa kuma zan maimaita, dan na kare takarar Pantami gwara in kare ƙungiyar Rara, domin nan ba munafunci, direct ne kawai. Ta tabbata ya halatta a yi, to 'yan bindiga su suka fi cancanta. Malaman arewa, ku fito yadda kuka fito kuka yi tsinuwa kan Rara akan Pantami, ku fito ku tsino malaman wannan 'yan bindigar arewa. Ku fito inda gaske kuke. In ba shi Rara kun raina shi ba, shi bai da bindiga, shi ba ɗaukar nauyin 'yan ta'adda yake ba, domin shi baya cikin masu ɗaukar nauyin. Wallahi summa tallahi, kamar yadda na faɗa abubuwa guda biyu, Rara yau da zai fita daga jam'iyyar APC ya koma wata jam'iyya, ya zama wankake, ya koma wali. Dangane da waɗansu 'yan kuci ku bamu waɗanda suke ɗauko wata kalma suke danganta ta da ni akan wataƙila bana tare da takarar mai gidansu, shi Professor Pantami. To kamar yadda na faɗa musu, na ce mu kafta tsakanin mu da su, kuma duk waɗannan maganganun da nake faɗa muƙaddima ce, muƙaddimatul awwal ne. Akwai muƙaddamatul thani, akwai athalith. Muƙaddima ne zan yi muku guda uku. Idan ne ina son waɗannan muƙaddima guda uku ɗin in gama su kafin lokacin da za a buɗe kamfen ɗin siyasa, domin yanzu ba a buɗe kamfen ba, yanzu duk a cikin muƙaddima muke da sharar fage, tunda duka idan mutum ya je ya saurari bidiyoyi na, babu ɗaya a cikinsu wanda na ce a zaɓi wane shine ɗan takarata, babu. Kurin da ina faɗar abubuwan da kurin ni a iya fahimta ta haka na fahimta, kuma haka nake ganin daidai ne, kuma ba na tare da tafiyar professor, ina nan akan bakana wannan. To saboda haka wannan muƙaddima ɗin, muqaddimatul awwal ɗin nan ta farkon nan, wadda duk bidiyoyin da na yi akan duk maganganun da na yi akan takarar shi professor, duka a muƙaddima ta farko ake. Haka wannan magana da zan yi ta yau ita ma katama ce ta muƙaddimar farko, an gane, kafin zan shiga kuma muƙaddima ta biyu nan gaba kaɗan, wataƙila sati mai zuwa ko kuma nan da kwana 2 ko kuma nan da jibi ko gata. Saboda haka a jira ne a muƙaddima ta biyu, amma wannan muƙaddima ta farko kenan, ƙarshen ta kenan a yau. A wannan muƙaddima ɗin ta ƙarshe zan rufe ta da waɗannan maganganun, zan rufe ta da waɗansu maganganu guda uku. Na farko, waɗanda suke cewa, kamar yadda na faɗa, na ce waɗansu a wancan lokacin, waɗansu wai sun ce mun wai ni ɗan ta'adda ne, shi yasa ma bana son Pantami. To kun ga waɗannan maganganu da ake zuwa a arewa a ɗauko maganar ta'addanci, duk wanda wataƙila aka samu matsala da shi ta ɓangaren siyasa ko zamantakewa ko wani abu na wanda yake na abin da ya shafi irin waɗannan maganganun da muke yi, ɗan ana jin haushin mutum kurin kai tsaye a ce mai ɗan ta'adda. Ni ina cikin waɗanda muke yaƙi da irin waɗannan. Hatta shi professor, shi Pantami, lokacin da aka yi zarginsa da ta'addanci, ni ina cikin waɗanda muka fito muka fafata, muka fito muka tada jijiyoyin wuya da sauran abubuwan da suka kama da haka, kuma har yanzu ban daina ba. Haka a kwanakin nan can, kwanaki da yara, waɗansu daga cikin yaran Rara suka ce Barau Jibrin yana taimakon 'yan ta'adda, yana da hannu a ta'addanci, ina cikin waɗanda mun fito mun tada jijiyoyin wuya, kuma har yanzu ban daina ba da sauransu dai. To sai gashi ni ma yau an gangaro kaina. To ni yanzu ba wai doguwar magana zan ja ba, domin ban da wannan lokacin. Abin da nake so in gaya wa yaran Prof, da ni da Prof, wane ne yake da file a DSS, wato hukumar tacewa da bincike na kwakwaf ta Najeriya kenan? Waye yake da file a waccan hukumar na ana zargin sa da maganar ta'addanci? Wanda a ka'ida ta maganar ta'addancin nan da kuka ɗauko yanzu kuke ƙoƙarin yaɓa wa wanda baya tare da ku a siyasance kamar ni. Prof shi fa ba kage ba akai, a'a, hukuma a hukumance, tsohon darakta DSS a cikin littafinsa ya tabbatar da yayi mamaki da aka iya tantance Pantami a matsayin minista, domin yana da lam'a, domin bai ci screening a hannun DSS ba a lokacin da yana da wancan fayil ɗin. Idan maganar darakta DSS ɗin can, tsohon darakta DSS, in gaske ne, ya nuna Pantami office ɗin minista da ya riƙe haramtaccen office ne, domin bai ci screening ba a DSS office. Ya kamata in dai haka ne, Pantami ma sai an matsa shi ya dawo da kuɗin da ya karɓa shekara 4 na minista da yi, domin bai cancanta ba, kamar yadda shi wancan shugaban DSS ya ce ya yi mamaki. To ku da kuke da irin wannan lambar ɗin, lambar kai, ku da kuke da wanda kuke karewa, kuke zagin sa saboda mu kuke ce mana mu 'yan ta'adda ne, wanda yana da fayil. Yanzu a ƙarshe abin da nake son faɗa, dan Allah, da ni da wanda kuke karewa, idan kun isa ku rarrashe shi, ni da shi mu je DSS office. Duk wanda ke da fayil tsakanin ni da shi, dan Allah in ya je kada ya dawo, a harbe shi daga gurin rayuwarsa ta ƙare. Ni na san wallahi idan Prof ya bi ni muka tafi DSS custody ni da shi, tare da wannan itikadin cewa duk wanda ke da file, duk wanda ke da irin wannan lam'a din wacce a yanzu kuke gaya mu.
Wallahi kafin Prof ya ƙarasa, in dai shi ma ya yadda in yana da fayil a can akwai a buɗe mu wuta a harbe shi. To kurin tun kafin ma mu je zan ce muku kai ku sai lakafani, ku sai tukunya, ku je ku samu rumfuna ku ajiye na zaman makoki, domin dole harbe shi za a yi. Saboda me? Saboda yana da fayil. Wanda kuke karewa kuke zagin sa saboda ni, kuke mun sharri saboda shi, wanda shi fa yana da fayil a can. Ni fa ba ni da fayil, dan ba a can ina da shi ba, amma shi yana da fayil. Amma ni da kuke cewa wai ni dan ta'adda ne. To a muƙaddima ta biyu wacce zan ɗora, in kuka yi wasa wallahi sai na ɗauko bayanai iya wanda na sani kan tuhumar da ake, kan abin da ake zargin sa da shi na ta'addanci. Wallahi kuka yi wasa sai na ɗauko wannan maganar, tunda ko so kuke a yi ta. Ina ta kaucewa maganar, ba na so a yi, amma na so na ga so kuke sai an yi. Abu na biyu, waɗansu a cikin waɗansu ƴan kuci kuma mun wasu ustazai da waɗanda data boys, na ga suna ta maganganu akan cewa wai Pantami bai biya ni bane, da ya biya ni da ba zan fito ina yakar tafiyarsa ba da sauransu. Sannan wai ai Barau Jibrin na taɓa yakar tafiyarsa ko na taɓa faɗar maganganu a kansa waɗanda ba daidai ba, da ka bai kira ni ya bani miliyan 1, kamar inda waɗansu suke faɗa cikin yaran da suke kare waɗansu ƙananun ustazai can da naga suna kare shi Pantami. A to ni yanzu abin da nake so in gaya muku, in dai shi ba akan Pantami ne, to ai ni ina da magabaci akan abin da ya shafi tifka da warwara, kuma magabaci na Pantami ne. Abin da ya shafi tufka da warwara, magabaci na Pantami ne. Mukaddara abin da kuka faɗa, na je da ina sukan Barau, daga baya da na je gurin Barau, idan maganar da kuka faɗa gaskiya ne, kuka ce wai an ban miliyan 1, sai na da na daina, na da ina yabon Barau, mukaddara haka ne. To in dai haka ne, ai na faɗan takarar ku dabara. Wallahi na fi shi dabara, na fi shi gane yadda abubuwa suke tafiya. Domin shi fa duk zagin da ya wa PDP, ya tsine mata albarka, bidiyon na nan. Shi fa da ya tashi tsine wa PDP, ya ce mata kafira, sai da ya tsaya gaban Allah a cikin sallah a alƙunuti, ya ɗaga hannu gaban Allah, gashi ga Allah, ya ce wa PDP tsinan, ya ce mata kafira. Ni ko Barau Jibrin ba a cikin sallah na faɗa masa maganganun da na gaya masa ba, sannan ban ce masa kafiri ba. Sannan idan na dawo yanzu na koma ina tare da Barau Jibrin a yanzu, na ce ni da shi tip da taya ne, a to ai ni na karɓa kenan kamar a kodantu maganganun ku. Shi faɗan takarar ku abin da yake nema bai samu ba, amma yau ya zo ya wanke PDP daga kafira ta koma musulma, tun kafin ya samu abin da yake nema a PDP. Kujerar gwamna yake so, kafin ya samu ya wanke PDP. Ni ko ban wanke Barau ba sai da ya bani. In abin da kuka faɗa gaskiya ne, in da abin da kuka faɗa gaskiya ne, an ban kuɗi sannan na da ina yaban Barau, to kun gani na karɓa kenan, kun gani na yi farar dabara. Amma ɗan takarar ku bai cin magaci ba, amma ya zo ya wanke PDP da ya tsine mata albarka. Kuma muna sa ran Allah ya ba zai ci ba, sai ya faɗi. Abinda ba ku son faɗa na faɗa. Sai abu na ƙarshe, tunda wannan ina son muqaddimatul awwal ɗin nan in rufe ta a yanzu. Malaman da suke fitowa suna ta tsinewa Rara, ga challenge. Mun yadda Rara ya muku abin da ya kamata ku tsine masa, kamar yadda ku ne kuke fitowa kuke cewa ba a ayyana wani mutumi a tsine masa albarka a mumbari a wajen karatu. Ku ba kuke koya mutane wannan. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqatan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Ashe kwa dinga umartar mutane da su aikata aikin alkhairi, ya zama na cewa ku kuma ba kwa yi, yayi daidai? Me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Ku ba kuke cewa ba a ayyana mutum a tsine masa, amma yau kun ayyana Rara, kun tsine wa Rara albarka. Duk da wai naga da yawa daga cikin da yan Pantami da wasu marasa kunya, wayannan TikTok, wasu daga cikin TikTokers na waɗannan na yan arewacin Najeriya nan, wai ni Rara wai yanzu da ina sukan sa, wai yanzu wai kuma na da ina kare shi. To ai ni wallahi da in kare takarar Pantami, gwara na kare triple R, ƙungiyar Rara. Kare triple R wallahi ya fi kare takarar Pantami ni a wajena. Domin me? Domin Triple R, ƙungiyar Rara, ba su munafunci kowa ba. Sun fito ƙarara sun bayyana duniya Tinubu suke ba kwana, ba munafunci. Amma Pantami yana yin Tinubu, amma a gefe ɗaya yana nuna muku shi baya tare da su, sun zalunce shi. Kuma waɗanda suke ɗaukan nauyin takararsa 'yan jikin Tinubu ne, 'yan APC ne. Idan an isa kuma a fito a ƙaryata ni, kuma in fito in yi bayanin waɗansu cikin masu ɗaukan takarar Pantami, 'yan APC waɗanda 'yan Tinubu ne 100 bisa miliyan. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, ni ba na munafuntar kaina, kuma ba wanda ya isa ya munafunce ni. Yadda Rara kuna zaginsa ne don kurin yana tare da Tinubu, wallahi yau Rara da zai dawo yana waƙe jam'iyyun hamayya, na rantse da Allah kun bar zagin sa, ƙarya kuke yi. To amma kuna zagin sa ne saboda me? Yana tare da Tinubu. Bayan shi ma Pantamin shi da Tinubu tub da taya ne, tare suke. Dan da kansa yake cewa fa ya kira shugaban ƙasa lokacin da ya gano cewa za a masa magudi a primary election.
Suna tare da shugaban ƙasa tibda taya ne, shugaban ƙasa ne ma ya yadda ya je tsaya takara a can. Ku gane ba ku da adalci. Abin da yasa kuke zagin abokin shugaban ƙasa Rara, yanzu kuna zagin abokin shugaban ƙasa akan wanda shi kuma yana neman alfarma gurin shugaban ƙasan ne. Saboda haka na faɗa kuma zan maimaita, da na kare takarar Pantami gwara in kare ƙungiyar Rara, domin nan ba munafunci, direct ne kawai. Kuma sun fi ƙungiyar Fanta, sun fi takarar Pantami dahir, domin sun san da suka dafa. Saboda haka to yanzu challenge ne zan tura wa duk malaman da suka tsine wa Rara. Tunda kun tsine wa Rara kun ji daɗi ko, to shikenan. In dai Rara a matsayinsa na wanda dan yayi batanci ga Pantami kamar yadda kuka faɗa yasa kuka tsine masa albarka akan mumbari, haka ne? To dan Allah, ai Bello Turji na kashe mutane, Ado Aleru na kashe mutane, haka ne? Dogo Gide yana nan yana kashe mutane. Kacalla Maha yayi alkawari zai kai hari garin Kano a watan 8, gashi yau muna watan 2 ga watan 8. Ga dan Sadiya can wanda ya kama mutane kwanakin nan da kira ka karɓo su duka da ire-iren su waɗannan mutanen 'yan bindigan nan. Yanzu waɗannan duk ba su cancanci tsinewa akan mambarin Juma'a ba? Ko a'a, mutanen da suke kashewa rayukansu ba da kima da mutuncin iya kaɗai batanci ga Pantami. Na ba ku challenge, idan gaskiya ne, idan abin da kuke faɗa gaskiya ne, idan dan al'umma kuke kuma dan Allah kuke yi, ni a yanzu zan buɗe ƙofa. Idan kun isa ba munafunci a maganganunku da tsinuwar da kuka yi wa Rara irin ta 'yan kasuwa, wallahi ba ta da bambanci da irin rantsuwar 'yan kasuwa. Wannan tsinuwar taku, yadda ɗan kasuwa zai rantse ma kan ba daidai ba, haka wannan tsinuwar an yi ta kan ba daidai ba. Kuma na faɗa, an daɗe ba a ce ina kare Rara ba. Ai da nake fata-fata da shi, ba uban da a cikin ku shi yasa ni kuma shi ya biya ni nake yi, ni na sa kaina. Kuma yanzu ba rashin adalci aka yi, kuma sai mun faɗa ba a yi adalci ba. Kuma ba wanda nake shakka, wanda yake jin ma ina shakka sa akan maganar nan ya yaudari kansa. Kuma wallahi ni ba daina zan ba, dan wallahi ban fara din in daina ba sai na nuna muku da gaske nake yi. Saboda haka ga challenge, idan an isa yanda aka tsine wa Rara, a fito a tsine wa waɗanda suke kashe mana al'umma, Sokoto, Zamfara, Katsina, a fito a tsine musu. Gashi ni yanzu zan fara, ina roƙon Allah, Allah ya tsine wa 'yan bindigar da ke kashe mana al'umma ba dare ba rana. Allah kuma ya tsine musu albarka da su da waɗanda suke ɗaukar nauyinsu. Allah tsine wa 'yan bindiga, Allah tsine wa masu ɗaukar nauyinsu, Allah tsine musu albarka, Allah ya tambaɗar da su. Yadda ne wannan tsinuwar, yadda kuma kuka tsine wa Rara, idan mutum da gaske yake ya isa ba ɗan son zuciya ba ne, in dai har za ku tsine wa mai waƙa dan ya taɓa mutuncin ɗan uwanku, an gane ai. To dan Allah, Juma'a mai zuwa ga challenge, a fito a ruɗe a yi tsinuwa ga 'yan bindiga. Ni na san wallahi aka yi irin wannan tsinuwar, aka yi irin wannan fitar burtun, wallahi akwai abubuwan da sai sun canza. Ashe kuna nan waɗannan malaman, ashe kuna Najeriya. Ni na yi tsammanin wasu a cikin ku suna Misra, wasu suna Madina, wasu na Qatar. Wallahi na zata yawancin ku duk ba ku Najeriya, na ta kun tafi karo karatu. Ashe kuna nan ake ta kashe al'umma ba da rai ba. Ba fa zagin waɗancan al'umma fa na Sokoto, Zamfara, Katsina, ba fa zagin su su ake ba, ba batanci ake musu ba, 'yan bindiga kashe su suke. Amma ba ku iya fitowa kun yi wannan tsinuwar ba da tonan da tafatsini a kansu. Amma ku iya fitowa kawai ku yi da wanda kuke zargin yayi batanci ga ɗan uwanku, abokinku, wanda ya tsaya takarar gwamna, an zo a ci banza, kuma in Allah ya da banza ba za ta samu ba. Saboda haka da wannan ni na tura challenge, yadda aka fito aka la'anci Rara a mumbari, to in gaskiya ne a fito a la'anci su Bello Turji da suka callama ha. In ko ba a yi haka ba, munafunci ne, ƙarya ce, son zuciya ne, kun yi haka ne dan an taɓa naku. Saboda haka kuma kuna nan da irin tunanin maguzawa, jifa in ya tsallake kanku ya faɗa kan ko uban wane ne, ko jifa in ya tsallake kanku ya faɗa kan uban kowa. Idan gemun ɗan uwanku ya kama da wuta, ba ku taya shi ku kashe ba, kuma kun zama maguzawa. A'a, ku shafa naku ruwa. Duka wannan maguzanci ne. Saboda haka da wannan muke jan hankalinku da ku ji tsoron Allah. Kuma wannan tsinuwar da kuka yi ƙarya ce, ba ta kan ka'ida. Ba inda a addini aka yadda ayyana wani mutumi haka kurin dan ya wani lafiya a zo mumbarin Juma'a dinga tsine mai albarka. In kuma ta tabbata ya halatta a yi, to 'yan bindiga su suka fi cancanta. Malaman arewa, ku fito yadda kuka fito kuka yi tsinuwa kan Rara akan Pantami, ku fito ku tsino malaman wannan 'yan bindigar arewa. Ku fito inda gaske kuke. In ba shi Rara kun raina shi ba, shi bai da bindiga, shi ba ɗaukar nauyin 'yan ta'adda yake ba, domin shi baya cikin masu ɗaukar nauyin ta. Wallahi summa tallahi, kamar yadda na faɗa abubuwa guda biyu, Rara yau da zai fita daga jam'iyyar APC ya koma wata jam'iyya, ya zama wankakki, ya koma wali. Inda ana da tabbas Kacalla Mahane shi Rara yana da alaka da Bello Turji, ba uban da a cikin ku wallahi ba mai tsine mai. Kowa a cikin ku kama jikinsa zai. Saboda haka matsorata ne ku, ba za ku iya ba, yan sarre ne ku, kuma munafunci ne. Kuma Allah ya raba mu da munafunci.